Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 22 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Kada ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya sosai da sosai da goyon baya da kuke bamu. Da kuma fatan alkhairi da kuke yi mana musamman akan wannan labarin namu mai suna Sakamako. Mun gode sosai da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan kwana 2 ranar Sunday da daddare tun ƙarfe 8 suka cika gidan, sai dai yau Suhan ta dawo ba daidai ba. Gaba ɗaya ba ta jin kanta, tana cikin ɓacin rai saboda jikin Umma ɗazu ya ɗan sa jikinta ya yi sanyi. Duk da dama sun kwantar mata da hankali, amma gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Kamar yadda aka saba, Zara da su Anisa suka shiga tsula mata rashin mutuncinsu bayan ta jera abinci. A nan ne Anisa ta turje, ita kam sai an kawo mata fresh coconut drink ne shi take so. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Suhan ta daure ta sanar da ita babu kalar kayan da ta lissafa a yi mata da shi, amma sam ta ƙi haƙura. Da ƙyar ta sace sai ta ce ta je ta yi mata kowanne in dai za ta ji daɗi, saboda da hannu take so a yi mata. Suhan ba ta jin daɗi sosai saboda gaba ɗaya tana tuna halin da ummanta take ciki. Abubuwa suka taru suka yi mata yawa, amma sai ta danne zuciyanta ba ta bari ta afka musu kamar yadda take shirin yi ba, kamar hanyar shirya musu yadda suka umarce ta. Su kan abin nasu ma sai ya daɗa yin tsamari don ɓaro-ɓaro suke gaya mata baƙaƙen maganganu wanda suka wuce tunanin mai hankali, sai shewa kawai ke tashi a tsakaninsu. Ba laifi Suhan ta kama hanyar shiga kicin, ko ƙarasawa ba ta yi ba ta sa aka kira mata 'yan aiki. Ta ce, "Ɗauko min antibiotics ɗin nan, ina so na yi amfani da shi." Duk da dama ta sha mamaki, amma ba tantama ta je ta ɗauko ta kawo ma Suhan. Guda biyu ne a babu a cikin sachet mai ɗauke da gida 12. Minti 30 mai kyau ta ɗauka gaba ɗaya da zuciyanta ta sa wajen haɗa musu drink ɗin. Wani ƙayataccen karas ne da cucumber drink sosai wanda ya ji kayan ƙamshi da fulawa ta kammala ita kanta, sai da ta ware nata daban a gefe guda don ta sha kallo. Kafin ta sa musu a kofi ta yi arranging ɗinsu gwanin sha'awa, abin ya yi kyau sosai. Ba ta sha wahalar ɗura magungunan maganin a ciki ba, kowa ta sa masa yadda take ganin zai yi serving ɗin Zara guda uku, sauran kuma bibbiyu ta ɗauko ta doso falo da su. Tun kan ta ƙaraso Faiza ta ce, "Wallahi wasu matan dai sai a hankali. Yanzu har wani kwaɗayin duniya zai sa na zauna irin wannan bauta. Cap, lallai talaka mai kwaɗayi bai da zuciya sam, sai yau na yadda." Suka ɗan yi shewa lokacin dab da Suhan take ta ƙaraso. Bata damu ba ta ajiye farantin a gefe, sai dai yadda suka yi tunani ba hakan ba ne. Sai ta ɗauka tana miƙa kowa a hannunsa yadda ta tsara. Su ko sai zuba rigima suke a ganinsu duk isarsu ya kai haka. Da ruwan sanyi ta drink ɗin, don haka ƙamshi da sanyi sai ya ja ra'ayinsu. Ba wani jan aji suka shiga sha, ta juya ta kai kicin.
Ta fito da nata a hannu, maimakon ta je ɗaki kan kujera ta zauna. Ta ɗaura ta zuba musu ido, drink ɗin na daga gefe bata ko taɓa ba tukunna. Wajen shiru, kowa na sha ba wanda ya tanka. Jim kaɗan Fa'iza ce ta soma nuna yanayi. Abu wasa-wasa ta zube ƙasa tana riƙe da ciki. Cikin raɗaɗi duka suka yi kanta. Hankali tashe suna tambayar ta me ya faru. Ana cikin haka sai Zara ta biyo baya, da shike abin na Zara ya fi yawa. Anisa ta ga ƙaramin tashin hankali. Don kuwa tuni Zara ta yi wani ‘yar ƙaramin suma tsaba azabar ciwon ciki. Sai aka bar Anisa da abin da shike ita bai wani taɓa ta sosai ba, duk da dama tana ji kaɗan-kaɗan. Gaba ɗayansu suka rikita wajen suka ruɗe da koke-koke, kowa na neman agaji kamar ba su ɗin ba. A nan Suhan ta haɗe ƙafa ta ɗauko drink ɗinta hankali kwance kan kujera tana sha. Tamkar wasan kwaikwayo a talabijin haka ta tsira musu ido tana bin su da ido suna tseren tashi a hankali. Ga Zara a sume, ganin abin fa gaba yake yi nan Anisa ta shiga haɗa Suhan da Allah akan ta taimake su ta kira musu emergency ko za su samu rangwame, amma ina. Yadda ka san ba ta wajen haka ta basar da Anisa. Ƙarshe ma da ta ga Fa'iza na neman ɗauke numfashi ita ma sai ta miƙe tsaye da ta bar wajen da rarrafe. Anisa ta kamo ƙafarta ta ce, "Suhan, please, don Allah kar ki tafi, kar ki bari mu mutu mana." Ita kanta ta sha mamakin rashin tausayin su da ta yi, sai ta ɗan janye ƙafarta ta ce, "Wai meye ne kuma? Ba na muku abin da kuke so ba? Ni wannan ba aiki na ba ne, so ba zan yi ba. In kuma kuna so na kira emergency sai ku kira shi ogan naku ku faɗa masa. Dan ni a list ɗin aikin da kuka sa ya sa ni, bai ce zan kira muku emergency ba. Tab, kun san wallahi ƙaryarku ku sa ni na yi daraja aure ne ya sa na yi muku, amma ba abin da kuke min ba." Ta ɗan maida musu murmushi mai ƙularwa cikin raɗaɗin takaici da fushi Anisa ta ce, "Haba ke kuwa, ke wai irin mara imanin nan ce ko?" Suhan ta ce, "Eh, to ni me zan muku? Da ni na ce ku yi ciwon ciki ko ni na zuba muku? Ai mugun bakin ku ya sa cikin ku ya hautsine, don kan ni ba ruwana." Wani azababben kuka Fa'iza ta fashe da shi cikin ranta ta ce, "Wayyo Allah, zan mutu a nan. Ashe haka yarinyar nan take da baƙar mugunta." So take ta yi magana ita ma amma ciwo ya hana ta tankawa. Ga Suhan sai tsula musu baƙin rashin mutunci take. Tana nuna musu ita ba abin da ta sani game da abin da ke damunsu, don haka ba ruwanta. Don dole Anisa ta sauke girmanta da shi tana roƙon Suhan don Allah, amma fira hakan Suhan ta ƙi. Da abin ya ishe ta ta ce, "Kin ga ni fa ba wannan baya a cikin aikina, na faɗa miki, to ba ruwana. Sai ku ƙarata da shi, ai ku a waye kuke kuma kuna da arziki, sai ku taimaki kanku." Ta ja tsaki mai sauti ta ce, "Ni barci ma nake ji sai da safe." Tana kaiwa nan ta haura sama ta bar su a wajen. A cikin ɗakin da dariya sosai ta yi, musamman in ta tuna yadda suka nuna rashin dauriyarsu da mugun tsoron mutuwarsu a fili. Cikin ranta ta ce, "Mu je zuwa. Daga yau duk wanda ya shirya cin abinci na sai ya shirya fama da ciwon ciki." Da safe ko da ta tashi ji ta yi an ce a asibiti dukansu su ukun suka kwana. Wanka kawai ta yi ba ɓata lokaci ta nufi asibiti domin duba jikin Umma kafin ta wuce aiki. A asibitin Fa'iza aka soma dubawa, don kuwa Doctor tuni ya yi gargaɗi ma mijinta Shahid akan kar ya sake barinta ta kusanci irin wannan abun, saboda saura kaɗan ta rasa ɗan ƙaramin abin da ke cikinta. Anisa kuwa kunya ne ke damunta da baƙin takaicin irin magiya Da kuma roƙon Suhan da ta dinga yi akan ta taimake su da daddare, amma ta kasa kula ta. A ganinta hakan tamkar cewa mutum ne ya rusuna ya gaida dabba. Hakan ya tunzura ta ta yanke hukuncin ba za ta ƙara dawowa gidan ba bare Suhan ta haɗa ido da ita ta mata rashin kunya. Bayan sun koma gida aka bar Zara cikin fushi da jimami, don kam ita ta tsorata sosai rabon da ta yi ciwon ciki haka tun wata 10 da suka wuce, lokacin da za ta zub da cikin Majid da bai ma sani ba. Tunda suka dawo daga asibiti tana ɗaki ana bata kula ta ba, dama ba ta jin komai a jikinta, yanzu za ta warware. Tuntuni bata fito ba sai juyi take tana kulle-kulle, ta ɗan taɓe baki ta ce, amma ta yaya hakan ma ya faru? Daga shan abu sai azabar ciwon ciki? Wato yarinyar nan salon kisa ta ɗauko ko? Cap, to ba da ni ba, amma ba komai, ni na san me zan mata. Daga yau aka ce ta ba Zara ta taɓa Zara ba za ta sake ba. Babu abin da zan fasa in dai wulaƙanci ne, ai yanzu ta fara gani babu abin da zai sauya. Nan ta shiga dressing room ɗinta ta cancaɗa wani ƙayataccen dressing. Jeans ta sa da top designer da wani shaƙaƙƙiyar jacket, sai ƙamshi take tana takowa. Lokacin ana neman ƙarfe 2 saura ta fito tana za ta samu Suhan a ɗaki tana bacci, sai ta banko ƙofar cikin bunƙasa da neman magana. Sai dai kash, babu Suhan, babu alamarta. Sai ta sako ta je falo ta kime a kan kujera, jim kaɗan ta sa aka jero mata ma'aikatan gidan. Sai ta yi musu tambayar ina Suhan, amma ba wanda ya bata ƙwaƙƙwaran amsa. Su biyar ne amma haka ta dinga sa su suna je ka dawo zuwa sama, wai sai sun kawo mata Suhan. Gaba ɗaya ta bayar Suhan tsoro take ji ta ɓuya kar ta mata tambaya akan abin da ya faru da su jiya. Da ƙyar Sara ta buɗi baki ta ce, "Madam, ina ga kamar ta fita ne, halama kasuwa ta je." Ta watsa mata rara, "Yi min shiru don Allah, oh wato ta je siyo muku maganin da za ku kashe ni da shi ko?" Ta ja tsaki ta miƙe tsaye. "Ku ɓace min a nan, da ita da baban naku za ku gani, don tabbas sai na ci mutuncinku." Ba wanda ya sake tankawa, suna tafiya sumsum tana bin su da wani irin ƙyamataccen kallo tana tsaki. Tunda take bata taɓa sanin Suhan na fita nan da nan ba, sai gashi an ce mata Suhan ta fita a gidan. Ita kanta da ƙyar ta amince da hakan zuciyanta har ta shiga mota. Tana tuƙa ta abin da take lailayawa a ranta kenan ta ce, to lallai yarinyar nan munafuka ce, wato har ma fita take ba tare da izinin kowa ba ko? Ko da can ma ta saba ne, ni ai ban sani ba. Ta yi shiru can ta yi ƙaramin murmushi ta ce, to ai shi kenan. Ta yi farin ciki da haka kawai ta ji wani shauƙin daɗi ya lulluɓe ta. To fa har da gaske Suhan na fita a gidan ba tare da izinin kowa ba kenan, barin gidan ya zama mata dole. Don kuwa kamar a kunnen Majid. Nan da nan ta fashe da dariya. Cikin wannan tunanin ta sa aka kai ta don ta yi wa su Fa'iza jaje. Isar ta ke da wuya suka yi ga hira abin da ya faru. Har Fa'iza ta gaya mata Shahid ya hana ta sake cin abinci a gidanta. Ta ce, Sara, ya kamata ki ɗau babban mataki a kan wannan abin, domin kuwa wannan abin zai iya sa ki rasa rayuwarki. Na san duk wannan shirinta ne, so take ta kashe mu. Zara ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ce ma Fa'iza, kin san me kuwa? Fa'iza ta ce, sai kin faɗa. Ta ce, in gaya miki, yarinyar nan ta wuce tunaninmu. Kin san wani abu ma da na gano yau? Ashe fita take yi abinta ba wanda ya san ina take zuwa. Kin ga kuwa ai wannan dama ce ta samu. Afujajen Fa'iza ta miƙe zaune ta ce, me? Ta yaya? Ya aka yi kika sani to? Ta ce, kin san yau da shike ban fita a gidan da wuri ba. Ina ga bata sani ba, so da na fito sai na leƙa ɗakinta. Don wannan plan ɗin da na gaya miki zan yi amfani da shi na koya mata hankali, sai ban ganta ba.
Wasa-wasa fa na sa aka duba ko'ina, daga ƙarshe sai suka ce min wai maybe ta je kasuwa ne. Fa'iza ta jinjina kai tana lailaye magana sosai, a ranta ta ce tab ɗijan. Ai kuwa in dai haka ne to fa da aiki a gabanmu. Yanzu kin san ya za a yi? Zara ta ce sai kin faɗa. So nake ki sa mata ido ki yi mata shiru tukunna. Ta ya zan sa mata ido? Da Allah malama dakata mu ki min shiru. Ai wallahi sai na faɗa wa Majid tab me zan jira. Fa'iza ta ce ki ɗan jira tana dafa kafaɗarta. Ke ba ki da haƙuri Zara, ni da nake so mu yi amfani da wannan damar. Mu yi mata kankat ne? Ke kanki kin san fa ya kamata ki bi shawarata. Mu bi komai a hankali, insha Allah za a kuskure mu samu matsala. Mu gano ina za ta In muka gano kin gani mun san ba inda ba ta da uzurin da za ta bashi. Amma yanzu in muka yi garaje za ta bashi uzurin ƙarya kuma ya yarda. Zara ta ɗan yi shiru daga bisani ta ce ina jin ki. Yau yanzu dai abin da za ki na farko shine ki dakata mu bincike ta da kyau. Mu tabbatar eh ɗin tana fita ko kuma kawai akasi aka samu ta fita. Kin ga idan muka gano ta ko da wani abin take yi ba za mu tona mata asiri ba. Sai mu yi shiru sai Majid ya dawo sai ki haɗa mata wani ƙayataccen bom wanda zai tashi da ita kaɗai. Ba ita kaɗai ba ma har ƙauyensu kin ga sai an san da abin. Kin ga ba ita ba dawowa rayuwarki. Fatan kin fahimce ni. Murmushi kawai Zara ta saki tsabar yadda ta ɗago cikin sauƙin yiwuwar abin. Ta ce wannan ai ba komai ba ne Fa'iza. Kin ga cikin sauƙi zan tarwatsa ta, ni fa ina gama. Haƙƙina ne kawai ke binta. Don wallahi ta cuce ni, ni da ta haɗa kafaɗa da ni. Wai ita kishiya. Nan ta yi tsaki. Haka suka ci gaba da haɗe-haɗensu su kam suna nan wajen aiki sai wajen ƙarfe 6 ta koma asibiti. A nan ta yi dare har ƙarfe 10 saura ba ta dawo ba. Zara kuwa tun ranar da ta ƙudiri niyya take bibiyar Suhan a ɓoye, gaba ɗaya sai ta sa mata ido ba za ta sake damuwa da Suhan ba ta yi mata aiki. Daɗin ƙara Suhan kuwa tun da ta ga haka sai takan fita da safe tun ƙarfe 8 ta je aiki don ta rage lokacin da za ta koma asibiti. Don ta karɓi Anti Jamila kafin dare ya yi ta koma gida. Sai ya dawo cikin kwanakin 8 zuwa 9 take komawa, wani lokacin har 10 take yi. Ga har yanzu Umma bata ko nuna alamar sakkowa ba, abu wasa-wasa sai zurfafa yake yi na rashin lafiyar Umma. Bayan sati guda da faruwa haka lokaci kuɗi ya soma saukan ma Suhan, gashi Anti Jamila tana fita ta nema musu abin da za su na ci. Don dole Suhan ita ta dawo take ɗawainiyar asibiti da aiki a lokaci guda, duk hankalinta ya fice daga jikinta. Ba ta ko tunanin wani aure da yake kanta. Ko da Umma ta samu ta fara farfaɗowa cikin satin ba abin da take mata illa in sun samu zama sai nasiha masu ratsa zuciya da tunanin mai imani. A kullum tana gaya mata tafi duniya a hankali. Takan ce mata shi zaman duniya maganinsa ɗaya ne tak, shi ne haƙuri. A kodayaushe sai ta mata misali da kanta yadda ta sha wahala sosai wajen Baba Ibrahim, amma sai ta nuna mata hakan wani baiwa ne na daban. Ta ce ba don Allah baya son mu ba ne yake jarabtar mu da zaman aure mai tsanantawa. Sai dan ya san za mu iya kuma akwai rabo mai kyau wanda ya tanadar mana sai mun je can za mu gani. Juriya da imani da ƙaddara domin saduwa da kyakkyawar rabo da Ubangijinmu. Hakan ya tanadar domin mu. Umma ba ta gajiya wajen faɗa ma Suhan komai lalacewar auren sunna. Auren sunna mai ƙarfi, don haka zama da shi tamkar jihadi ne mai girma, haka ma komai lalacewar miji shi ne tiket ɗinka na zuwa aljanna. Takan ce mata idan kika gyara zamantakewarki da shi to fa za ki ci ribar duniya da lahira. Domin shi namiji duk abin da ya yi ado ne, amma ke fa.
Ga laifinki tsakaninki da Ubangiji, ga kuma tsumagiyar duniya da muƙarrabanta. Ta ce na san haƙuri akwai sauƙin faɗa a baki, amma bai da sauƙin aikatawa, amma ki daure. Ko bayan raina ina so ki kasance abin alfahari na Suhan. Ina so ki kasance mai amana, haƙuri, gaskiya da juriya a cikin rayuwarki. Hakan ne zai sa ki dace a nan duniya da ma lahira baki ɗaya. Suhan kullum sai ta yi kuka in Umma tana faɗa mata waɗannan maganganu, don sosai take shiga ruɗani, musamman yadda take jin aurenta. Sai ta ga kamar nata rayuwar daban ne, matsalar Majid za ta ji ko da matar shi. Gani take anya ko za ta iya daurewa ta ci gaba da zaman wulaƙancinsa. Tana tunanin ita fa wannan fa ba aure ba ne har yanzu. Abu ne wanda ba ta san yaushe zai ƙare ba, kuma ga shi ba ta san ma me take ciki ba, bare ta san meye matsayinta na asali a wajen shi. Amma bisa dukkan alamu Umma ba za ta ji daɗi ba in har na ce ba zan yi haƙuri ba na zauna da shi. Wani maganganun Umma ma take tunowa a kullum, in ta ɗago da zafi sai ta ɗauki hukunci a kan yanayin zaman auren nata. So take ta gaya wa Momin Majid komai, amma in ta kawo inda Umma take cewa, "Suhan, ba sai kin je kin gaya duniya ba, kina ganin dai misali ni nan na ishe ki madubin dubawa. Na san dai a duk wahalar da za ki sha bai kai wanda na sha a hannun mahaifinki ba. Tun da rasa iyayena ya sa na yi a duniya, ya mayar da ni marainiya tun ina raye, tun suna raye. Na san na yi kuskuren rashin bin abin a hankali, ban yi amfani da hikima da basira ta ba na ‘ya mace. Domin ita mace ba wanda ya kai ta ƙarfin zuciya da kawo sauƙi wa kowane irin al'amari, komai muninsa. Amma na dawo na zauna ban sake tuhumar kowa a kan rashin adalcin da nake ji an mun ba. Kin gani da Allah ya so ya dube shi, ga shi ya bani ‘ya kamar ki, mai biyayya da tausayi da imani. Yau da na yi zuciya na bi uwa duniya saboda gajiyan haƙurin da na yi, haka zan mutu da wannan ciwo a wani wajen, ba wanda zai ɗauki nauyin kulawa da ni. Sannan haƙƙin ki da haƙƙin rashin haƙuri da zaɓin iyaye na sai ya bi ni. Rayuwata kin ga kenan babu riba a ciki. Ke ma ki kwantar da hankalinki ki natsu, na san in har wani aure ba alƙawari a cikinta, kina zaunenki Allah zai kawo miki ƙarshen auren cikin sauƙi. Amma na fi so ya kasance kin yi ƙoƙari wajen sauya muninsa zuwa alkhairi. Allah zai yi alfahari da ke wajen ɗaukaka sunna mai ƙarfi, kuma kin ga Allah yana matuƙar son masu haƙuri da juriya, su ne masu imani. Suhan yanzu dai kanta a kulle yake, amma kullum ba ta tankawa. Har Umma ta kammala maganar ta ta yi bacci, daga bisani ita kuma ta koma gida. Ɓangaren Zara yanzu tana da cikakkun gamsassun shaida cewa Suhan na fita a gidan kowane rana kuma ba ta dawowa sai dare. Ko da suka yi hira a ofis, a ganin Anisa cewa ta yi halama karuwanci take zuwa, don tana ganin idonta za ta yi iskanci sosai. Ita kuwa Faiza mamakin abin take ji. Ba su taɓa attempting binta su ga ina take zuwa ba ko me take yi. Kaf masu aikin gidan sun san da abin da Zara ke ciki na binciken Suhan, amma tsoro da rashin samun lokacin Suhan gidan ya hana su su gaya mata. Sau da yawa Zara tana mata sammako don ta sanar da ita abin da ke gudana, amma ina. Suhan yanzu ta zama ko da yaushe wani sabon shaƙuwa take ji na daban da mahaifiyarta, musamman wajen sauraron maganganunta, don sosai take so ta samu mafitan yadda za ta sauya tsarin rayuwar aurenta nan gaba. So a gidan Majid yanzu ba ma a ganinta sai an ci sa'a. Su Zara sun kammala haɗa filan ɗinsu yadda za su sanar da Majid. Dama kaf take tafiya can dab take da tafiya can Singapore, inda za su yi kusan wata 3 suna wani meeting ana gwada kwarjinin kowa.
Sannan daga nan za a tantance ba wa kowa matsayin da yake nema. Ba ta damu ba saboda ta san za ta samu. Lokaci kawai take jira, kwana 2 sai ta ɗauki kwana 2 ta ɗauki hutu a wajen aiki don ta shirya kanta tsaf ta samu hutu kafin tafiya. Yau kaftin ke cika wata 1 da kwana 5 a can US. Da shike yau ɗin ya kama ranar Juma'a ne, sai ya shirinsa kawai ya dawo Najeriya ba tare da ya sanar da kowa ba sai ya zo airport. Jin motsawar security da convoy da yammaci ya sa Zara tambaya cikin mamaki. A nan suka sanar mata kaftin ne, don haka ta shiga shirya maganganun da za ta haɗa ma Suhan. Musamman ma da ta tabbata har yanzu Suhan ɗin ba ta shigo gidan ba tukunna. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Nake kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Fix domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam, mu yi sauraro lafiya.